Tashar Kundin Shahara.
Tun lokacin da tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu ya ba wa takwaransa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari shawarar abin da ya kamata a yi wa talakawan Najeriya a yanayin da ake ciki, mutane suka shiga tunanin anya ko shugaban ƙasar zai iya aiwatar da shawarar da sarkin ya bayar? Kuma sarkin ya ba da shawarar ne duba da la'akari da wannan yanayi da ake ciki na zaman gida da hukumomi suka sa sakamakon cutar sarƙewar numfashi da ta gindayo cikin duniya. Tsohon sarkin Kano Malam Sunusi Lamido Sunusi ya shawarci shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari cewa tunda gwamnati na ƙoƙarin hana fita daga gida domin rage kamuwa da cutar sarƙewar numfashi ta corona, mai zai hana gwamnati ta samar da tallafi ga 'yan ƙasa kafin ɗaukar wannan mataki? Ga dai kalaman da tsohon sarkin ya fara yi a cikin shawarar tasa, inda yake cewa yanzu a ƙididdige akwai mutum miliyan 40 waɗanda suke da BVN. Idan gwamnati za ta tura naira 250,000 ga kowane akawunt da yake da BVN, kuɗin gaba ɗaya naira biliyan 100 ne. Lamido Sunusi ya ci gaba da cewa, in dai gwamnatin tarayya za ta yi kasafin kuɗi a shekara ta ware naira biliyan 150 ga 'yan majalisun da yawansu bai kai mutane 500 ba, to me zai hana ta iya ware naira biliyan 100 domin raba wa mutane da yawansu ya kai mutum miliyan 40? Allah sarki talakan Najeriya, abin dai ba a cewa komai. Amma kawai gwamnati rana tsaka ta saka wannan doka, to tabbas akwai garari sosai a ciki, duba da halin matsi, babu da kuma fatara da talakawan ƙasa ke ciki. In ji tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamido na biyu. Tsohon sarkin ya ƙara da cewa, ni ma ɗazu na karanta a shafin BBC cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi alƙawarin ba wa 'yan ƙasar Amurka dalar Amurka dala 200,000. Idan aka canza zuwa kuɗin Najeriya, kowane ɗan Amurka zai samu naira 432,000. Daga ƙarshe sai Sunusi Lamiɗan ya kammala jawabin nashi da cewa, kaji inda ake mulki na gaskiya da adalci duk da babu musulunci, amma akwai sanin darajar ɗan adam. To yanzu dai muna fata mahukunta za su yi duba zuwa wannan shawara da mai martaba Sunusi Lamido Sunusi na biyu ya ba da. Kafin dai tsohon sarkin ya ba da waɗannan shawarwari, sai da ya fara yin magana akan ita kanta cutar ta sarƙewar numfashi. Ga kalaman sarkin.
Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to take this opportunity to thank all friends and well-wishers who have been trooping from different parts of the country to visit me and express solidarity in these times. My family and myself appreciate these visits, and we thank you from the bottom of our hearts as we thank those who have not made it and who have been praying. I would like, however, to urge our friends, relatives, and well-wishers to listen to the advisory given by the Ministries of Health worldwide that suggests that constant movement and traveling expose people to the risk of contracting the coronavirus. At this time, and given the nature of this pandemic and the ease with which it is transferred from person to person, we would like to advise all friends and well-wishers to defer any trips to Lagos unless they are necessary to see us and speak on the phone. We know you are with us. We know you love us. We know you are praying for us, but your health and safety are important to us. We pray to Allah to have mercy on those who have lost their lives as a result of this illness, to heal and cure those who have contracted it, and to protect all of us who have not yet contracted it. We thank you very much and appreciate this. When this pandemic eases and things are under control, we look forward to receiving you as usual.
Please keep safe, listen to the advisory of the Ministry of Health, wash your hands. If you have any symptoms, go to the hospital and have yourself checked, and do not expose yourself and loved ones to any risk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.